Wannan lokaci, barka da shigowa Digital Hustle Hausa YouTube channel. So a wannan bidiyon na kawo mana update dangane da Pi Network. So akwai kyakkyawan labari bisa ga wannan mining na Pi Network. Kamar yadda kuke gani, in kuka shigo cikin Pi Network za ku ga cewa ga nan wani hoto da suka sa, sa'annan sun yi rubutu a nan sama suna cewa "Launching Pi Network". A nan ƙasa suka sa February 20th, 2025. Wannan abun farin ciki ne, yanzu sun sanar officially cewa za a yi open mainnet. Pi Network zai shiga kasuwa, za a fara hada-hada na Pi, za a fara siyan product, kayayyaki, za a iya tura Pi a matsayin kuɗi, za a karɓa a yi exchange a cikin 20 ga watan nan da muke ciki na February 2025. Kamar yadda suka yi posting a kwanakin baya cewa za a yi open mainnet na Pi ɗin nan a first quarter 2025, wanda first quarter nan zai iya kasancewa January, February ko kuma March. So yanzu officially kun ga sun faɗa mana cewa za a yi wannan open mainnet ɗin a 20 ga watan February 2025. A nan ƙasa idan kuka jawo ga posting ɗin nan da suka yi, suna cewa "Pioneers Open Network will launch at 8 a.m. UTC on February 20th, 2025." So sun ce pioneers, okay, mu pioneers wanda muke mining ɗin Pi, za a yi open mainnet, za a yi launching ɗin shi a ƙarfe 8 na dare a UTC, lokaci ne na UTC time ne wadda ake amfani da shi. Okay, sa'annan on February 20th, 2025, a 20 ga watan February 2025, with millions of KYC verified pioneers and a thriving utilities driving ecosystem. Sun ce tare da miliyoyin wa'anda suka yi KYC an yi verifying ɗinsu, pioneers, sa'annan akwai damammaki na utilities, abubuwa da suke da amfani wadda za a yi amfani da shi a cikin wannan ecosystem na Pi. Sa'annan suka ce "Open network expand available opportunities." Sun ce wannan open mainnet ɗin zai kasance ya ƙara samar da damammaki, okay, which allow pioneers to connect with Pi with external system for use in real world application like never before. So sun ce wannan open mainnet ɗin zai ba wa pioneers dama su yi alaƙa da waɗansu a external system, waɗansu application da dama a duniyance, ta yadda za su na amfani da shi wajen siyayya ba kamar yadda ake yi a closed mainnet ba. Sannan a ƙasa sunan sai "Congratulations to the entire community for the collective effort and work over the past 6 years that lead us to this moment." Sun ce suna taya murna ga illahirin community wadda suka zo suka haɗu suka ba da gudunmawa domin gudanar da wannan aikin na tsawon shekara 6 wadda ya kawo mu wannan matakin. Sa'annan sun ce domin kuma samun official waɗansu bayanai, sanarwa dangane da wannan open mainnet ɗin, za ka iya shiga a blog nasu. So a taƙaice kenan, wannan shine posting ɗin da Pi suka yi dangane da wannan. So a wannan open mainnet ɗin nan ne Pi zai shiga kasuwanni daban-daban na duniya ta yadda za ka iya siyan kayayyaki ko kuma ka sai da kayayyaki a baka Pi. Pi zai zama kaman kuɗi, okay, da za a na amfani da shi. So wannan shine update da Pi Network suka fitar wadda ya kamata a ce kowannen mu ya sani. So wa'anda ba su yi a KYC ba su yi ƙoƙari su samu su yi. Sa'annan wa'anda suka yi KYC ba a yi musu approving ba, ya mataki suna matakin tentacle approval, so su ma dai su duba su gyara matsalar su, in wannan liveness ɗin ne su samu su yi domin a yi musu migrating, domin ana launching su ma su iya amfana da wannan coins mai suna Pi Network. So guys, nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Idan bidiyon ya burge ka, ka danna mun like, sa'annan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update dangane da crypto airdrop za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.